Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Wasu rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu masu sauraro a dangance da ziyarar Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine zuwa ƙasar Senegal. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron irin batutuwan da suka wanzu dangance da wannan batun ziyara ta Prime Minister Ali Lamine Zeine, wanda ya samu tarba ta musamman daga gurin takwararsa Prime Minister na ƙasar Senegal ɗin, wanda ya samu halartar taron ƙungiyar UEMOA, wanda ministocin ƙasashe guda takwas suka zauna domin tattaunawa akan abin da ya shafi harkokin tafiyar ƙasashen masu amfani da kuɗaɗen sefa da kuma makomar kuɗin sefa ɗin, wanda ƙarshe ministan kuɗin Burkina Faso ya zama shine shugaban wannan ƙungiya kuma ya jagoranci wannan ƙungiya bayan turka-turka da aka sha a baya. Kamar yadda kuka sani dai, a bayan an sha turka-turka wanda ƙasashen AES ɗin suka yi Allah wadai da wannan ƙungiya ta UEMOA suka fice yayin ƙin amincewa da Firaministan ƙasar Burkina Faso a matsayin shugabanta kuma jagoran wannan ƙungiya ta UEMOA. To a don haka a yanzu haka dai muna ɗauke da wasu rahotanni da ɗumi su dangance da wannan al'amari, yadda ya kasance a yayin ziyarar da kuma zaman taron da ƙungiyar ta yi da ƙasashe guda takwas, wanda ministocin ƙasashen guda takwas suka hallara a ƙasar a babban birnin Dakar ɗin da ke ƙasar Senegal ɗin, kamar yadda za ku ji rahotannin, wanda daga bisani dai Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da shugaban ƙasar Senegal ɗin, kamar yadda kuke gani a halin yanzu. To masu sauraro, sai ku tara ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, wanda bayan rahotannin a ƙarshe muna ɗauke da tsokacin Muhammad Ataka dangance da wannan ziyara ta Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a ƙasar Senegal, wanda ya mana a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV cikin shirinmu na filin Tokaji. Da wannan zance a yi sauraro lafiya.
Firaminista, ministan kuɗi da kuma tattalin arzikin ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ziyarar aiki a ƙasar ta Senegal, babban birnin na Dakar, inda ya samu tarbo na musamman da takwaransa Firaminista na ƙasar ta Dakar Usman Sonko. Bayansa dai waɗannan ministocin sun je inda suka tattauna da sauran ministoci na ƙasashe guda takwas na Afirka masu amfani da kuɗin na sefa a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta UEMOA. Zaman taron da ya samu halartar ƙasashe kamar Burkina Faso, Benin, Cote d'Ivoire, Guinea Bissau, Mali, Niger, Senegal da kuma ƙasar ta Togo. Wa'annan dai ministocin sun tattauna akan abin da ya shafi harkokin tafiyar wa'annan ƙasashen da ma ci gaban nasu. Adama Kulbali yana daidai da cikin ministocin. A lokacin da yake jawabin nasa, ya taɓo batun ci gaban harkokin tafiyar wa'annan ƙasashen da ma amfani da suke yi da wa'annan kuɗaɗen na sefa, da ma wannan zaman taron da ya haɗa ministoci na ƙasashen na UEMOA masu amfani da kuɗaɗen na sefa. Bayansa dai an gudanar da zaɓe inda minista kuɗi na ƙasar ta Burkina Faso Bubakar shine ya jagoranci zamanto sabon shugaban ƙungiyar na ministocin ƙasashen na UEMOA, ƙasashen da ke amfani da kuɗaɗen na sefa. A lokacin da yake jawabin nasa, ya ƙara da cewa ya kai godiya da dukkan waɗannan mahalarta taron, inda ya ƙara da cewa dai wannan ƙasashen nasu na Afirka ƙasashe ne wanda za su mai da hankali don yin aiki da yin kuma hulɗa kyakkyawa tsakanin su, inda ya ƙara da ce wannan abun murna ne da ƙasashen nan na AES, don da dama ce suka samu wanda suka ɗauki ragamar tafiyar wannan ƙungiyar. Daga bisani dai waɗannan ministocin sun ƙara da gaisawa da shugaban ƙasar na Senegal, inda suka kai masa jawabin tattauna da suka gudanar da shi. Prime Minister, Ministan kuɗi da tattalin arzikin ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, wannan ziyarar ta awa 48 wanda ya kai a ƙasar ta Senegal ba nan ɗaya ba ya tsaya. Ministan na kuɗi Ali Muhammad Lamine Zeine ya ƙara da leƙawa a makwantai na ɓangaren jami'an tsaron ƙasar Senegal waɗanda suka rasa rayuwarsu a musanyen huta tsakaninsu da jami'an tsaron ƙasar ta Faransa, inda suka yi musu addu'o'i. Bayansa dai Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya rubuta doguwar wasiƙa da nuna rashin jin daɗinsa, inda kuma ya kai ta'aziyarsa da wayannan. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine dai ya ƙara da ganawa da 'yan ƙasar Nijar waɗanda suke da zama a ƙasar ta Senegal, musamman ma babban birnin na Dakar, inda dai suka fayyace ma Firaminista matsalolin da suke fuskanta. Sun taɓo batun abin da ya shahi yin takardun aihuwa, abin da ya shahi harkokin ilimi da ma abin da ya shahi harkokin barace-barace, inda dai Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ji wannan koken nasu, inda kuma ya nuna cewa za a yi ƙoƙarin share musu hawayensu. Ya ƙara da cewa dai ziyarar da shugaban ƙasar Nijar General Darmi Abdurrahman Tchiani ya kai a jihar ta Tilaberi yana da muhimmanci, inda ya taɓo abubuwa masu muhimmanci wanda shugaban ƙasar ya tattauna a ɓangaren jihar ta Tilaberi. Wannan dai ziyarar aiki ta awa 48 wanda Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi a ƙasar ta Senegal, musamman ma babban birnin na Dakar, ziyarar aiki ce wadda take da muhimmanci akan ci gaban harkokin tafiyar ƙasashen IOS, musamman ma ƙasar ta Nijar da ma fitota a cikin wani hali.
Prime Minister Lamine Zeine, waton sarkin aiki wanda baya gajiya, daga nan Amurka a majalisar waton ta ONU da aka yi a nan Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan jawabin da ya yi da kuma saduwa da dama da yi, ya koma a Nijar. Bai koma Nijar ba, ya sabka Dakar, inda ya sa hannu bisa kan wata yarjejeniya ta kuɗi tsakaninmu da Bankin Afirka ta ci gaba. Ya komo a Yamai, a Yamai bai huta ba, kwana ɗaya biyu ya ɗauki kuma jirgi da motoci ya tafi jihar Agadas, inda ya halarci bikin sallar waton cin gishiri ta waton makiyaya wanda dabbobi suke cin gishiri kowace shekara a Ingal, karo na 52. Bayan wannan ya komo ya wuce, a yanzu da nake muku magana ya tafi kuma ƙasar Senegal, Dakar. A can Dakar kuma shugaban gwamnati Prime Minister Lamine Zeine ya halarci wani zaman taro ne na masu hannu da shuni wanda suke so su zo Afirka su zuba kuɗi. Bayan wannan ya halarci zaman taro na waton UEMOA, kwamitin da ke kula da al'amarin kuɗin tattalin arzikin kuɗaɗe na UEMOA wadda muke amfani da su, sefa. Idan kuna tune, an taɓa yin wannan zaman taro inda za a naɗa shugaban kwamitin UEMOA, wanda a lokacin aka ce Burkina Faso ita ce ta cancanta ta kama présidence. Sai waton Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe suka ce a'a, ba a ba Burkina saboda tana cikin IAS, tana matsala da ƙasar Faransa. A lokacin nan ne ministocinmu na tattalin arziki da kuɗi suka ce IAS, suka hutu, suka bar wannan zaman taron, suka yi haɗin kai ɗaya, saboda aka ce waton idan aka haɗa kai ba abin da zai gagara. Muka komo muka ce ba mu yarda ba, muka koma gefe ɗaya muka ce ƙarshen ta mu muku watsi mu huta. A shekaran jiya da aka yi zaman taron, aka ce to an ba Burkina Faso présidence kin wannan wato kwamitin na tattalin kuɗi na Afirka, UEMOA. Ministan ƙasar Burkina Faso na kuɗi shine aka ba wannan mukami na présidence har tsawon shekara 2. Wane mutum in ji mutuwa? Idan aka gama kai ba abin da ba ma iya yi. Haɗin kai ya kawo waton nasara a wannan, saboda Burkina Faso an so a walakanta ta, muka ce ba mu yarda ba. A yau gashi an ba su wannan présidence kin. To kashi Prime Minister kuma yi wani jawabin sa a wannan taron da aka yi, inda ya faɗi matsayin Nijar, ya faɗi irin ƙoƙarin da gwamnati yake yi da shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani lokacin da ya kama mulki, walakancin da aka mana, takunkumin da aka sa mana. Ya ce amma kuma rawa ta sake a tsawon shekara 2 Ta ƙare, a zo a sata a tahi ta ƙare. Ba mu hana ba, duk wani mai hannu da shuni wanda ke so ya zo a ƙasar mu, marhabin marhabin, ka zo a Nijar, amma ta ƙare ka zo ka kwasa, Nijar ba ta samu komi ba. Wannan ya ƙare, mulkin mallaka ya ƙare. Al'amarin wutar lantarki ya ce a yau da wajen 75 a cikin 100 muke soyowa daga ƙasar waje, a yau 30 kawai muke soyowa. Nan zuwa gaba, nan da shekaru, in sha ma Allahu, jamhuriyar Nijar za ta saida ma wasu ƙasashe wutar lantarki. To kaji, daga nan na zo ƙarshen shirin. A madadin Kabiru Salisu, producer daga Kano, Najeriya, Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Subdu a cikin filin mu lura mu gane. Idan na yi kuskure a yafe mini. Jama'a, huta lafiya.